Wata shari'a sai dai a lahira. A yau ne kotu ta yi watsi da ƙaran da Nijar ta shigar akan ECOWAS da kuma cin mutuncin da ta yi mata na kan yanke mata wuta da dakatar da abinci da abubuwa iri-iri wanda ta yi mata lokacin da Nijar ta yi juyin mulki a watan Yulin da ya gabata. Kotu ta ce ta dakatar da wannan ƙaran ne, ko kuma mu ce ta yi watsi da wannan ƙaran ne, domin babu wani dalili da zai sanya a ɗage wannan takunkumi da aka sanya ma Nijar, saboda masu goyon bayanta a halin yanzu jami'an tsaro ne suke mulki a ƙasar, ba farar hula ba. Sun ce a hukumance wannan ƙaran an yi watsi da shi, ko kuma mu ce an kore shi, saboda dalilai da hujjoji wanda Nijar ɗin ta gabatar akan wannan ƙaran da ta shigar ba su inganta ba, kuma ba su cancanci a sanya ECOWAS ta ɗage wannan takunkumi da ta ƙaƙaba ma Nijar ba tun lokacin da ta yi juyin mulki. Kotun sun ci gaba da cewa sun yi duba da nazari da kuma tattara bayanai, duk bayanan da aka shigar, da kuma diba kowane ɓangare na shari'a domin tabbatar da yanke hukunci a bisa gaskiya da abin da ya kamata. Sun ce ba su gamsu da wasu abubuwa da ya kamata a yi ba. Sai dai kuma akwai abubuwa da dama wanda ya kamata mu duba mu kuma masu kallo da sauraro. Saboda haka wannan abu zalunci ne aka yi, kuma muna tabbatar musu da cewa idan sun je idan a kotu ba ba mu gaskiya ba. Manta akwai babbar kotu wanda ranar nan zai bayani akan abin da ya shuka. Gaskiya wannan alƙalin bai yi gaskiya ba, kuma Allah ya isa, Allah ya saka mana da wannan hukuncin da ya yanke. Sai dai a yanzu kuma ana raɗe raɗin cewa Nijar tana ƙoƙarin fita daga wannan ƙungiya ta ECOWAS domin hutawa da wannan masifa da al'ummar ƙasar suke fuskanta. Wasu majiyoyi ma suna tabbatar mana da cewa da zarar Nijar ta fita daga cikin wannan ƙungiya, ƙasar Mali da Burkina Faso su ma za su fita kai tsaye domin nuna goyon bayansu da ƙin jinin wannan ƙungiya bisa hukunce-hukuncen da ta ɗauka akan wannan ƙasar ta Nijar. Masu kallon da sauraron mu, kar a manta da subscribe da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabuwar ɗauka.